Cikin tafiyar mu muke yi kawai, muna tafi muna hasbunallahu wa ni'mal wakil, hasbunallahu wa ni'mal wakil. Kawai sai gashi na an fara watso mana tear gas, an fara watso tear gas. Kafin ka ce me, wannan hayaki ya bibiye ko ina, mutane mata da yara da ƙananan yara ba ma ganin gaban mu.
Yadda hargitsi ya tashi kenan da yammacin ranar Laraba, lokacin da dandazon magoya bayan jam'iyyar NNPP suke gudanar da zanga-zanga a jihar Kano dangane da hukuncin kotun ɗaukaka ƙara da ya soke nasarar Gwamna Abba Kabir Yusuf.
An fara watso tear gas, kafin ka ce me, wannan hayaki ya bibiye ko ina, mutane mata da yara da ƙananan yara ba ma ganin gaban mu.
Suwaye?
'Yan sanda ne.
To yanzu wani hali ake ciki?
An tattarwatsa kowa, an yi harbe-harbe, an saka tear gas, an kora kowa.
Amma ku ai
An hana mu fito mu nemi yancin mu, an hana mu fito mu ce hasbunallahu wa ni'mal wakil.
Amma ana cewa an hana zanga-zanga, ku kuma kuka fito.
Kamar ya an hana zanga-zanga ko taro? Ai zanga-zangar lumana muke yi. Babu wanda ya isa ya ce ya hana mu yin zanga-zangar lumana. Right din mu ne, ƙuri'an mu ce, mu muka je muka zaɓa, muka gaba muka kare. Me yasa wasu 'yan tsirarin mutane su biyar a Najeriya za su ƙwace mana hakkin mu?
Rahotanni na cewa 'yan sanda sun tare masu zanga-zangar waɗanda suka yi yunƙurin zuwa gadar Ƙofar Nasarawa bayan sun gudanar da wani taron addu'o'i a filin Ƙofar Ɗan Agundi. Hotuna a kafafen sada zumunta sun nuna yadda aka ƙona tayoyi a kan titunan zuwa Jami'ar Bayero, lamarin da ya kawo tsaiko ga masu ababen hawa. Haka zalika an yi jefe-jefe a lokacin hargitsin. 'Yan sanda kuma sun harba hayaƙi mai sa hawaye. Bayanai sun ce an kama wasu daga cikin masu zanga-zangar, sannan an ga ƙarin 'yan sanda a kan titunan zuwa gidan gwamna.
Kaga inda aka yi min da fuskata, tunda yancin mu muke nema.
Amma ana cewa kamar zanga-zanga kuka fito.
Wallahi al'azim ba zanga-zanga muka fito ba. Sallah da muka yi sallah muka fito muke hasbunallahu. Wallahi al'azim babu ba mai kibiya ko wani abu, babu mai komai a hannu. Wallahi al'azim, wallahi al'azim babu mai komai a ciki.
Na ga an cika wata bakar mota da wasu mata da yawa a ciki. Suwaye?
Kawai wanda muka yi sallah ne muka fito da su, kawai aka ta yan uwanmu ne suka tare, suka kama, suka tafi da su.
Suwaye?
Yan sanda ne suka tafi da su.
Daga bisani dai ƙurar ta lafa. Magoya bayan Gwamna Abba Kabir Yusuf da jam'iyyar ta NNPP sun yi kiran a gudanar da abin da suka ce taron addu'o'i ne domin nuna adawarsu ga hukuncin kotun ɗaukar ƙara, wanda tun da farko ya baiwa Nasiru Yusuf Gawuna nasara na jam'iyyar APC. Kotun, wadda ta zamanta a ranar Juma'a 17 ga watan Nuwamba, ta yanke hukuncin cewa Abba Kabir Yusuf ba ɗan jam'iyya ba ne, don haka bai cancanci ya tsaya takara ba. Sai dai bayan fitar da kwafin takardar cikakken hukuncin a ranar Laraba, takaddama ta sake barkewa, inda 'yan jam'iyyar NNPP ke adawar cewa su ma hukuncin ya ba su nasara akan abokan ƙararsu.
Abin da ya faru shine mu mun taho muna hasbunallahu wa ni'mal wakili, muna yi, ba ma zagi, ba ma komai. Mun taho cikin lumana, ba hayaniya. Kawai yan sanda suka ringa banka mana tear gas, suna harbi, suna harbi, suka zo suka raunata wa'ansu daga cikin mu.
Har zuwa lokacin haɗa wannan rahoto dai, 'yan sanda ba su ce komai ba game da wannan hargitsi, kuma duk da ƙoƙarin da editan DC News Hausa ya yi na ji daga rundunar 'yan sanda ya citira. A baya-bayan nan 'yan sanda sun sha gargaɗin cewa kar wanda ya yi zanga-zanga a wani mataki na daƙile duk wata fitina sakamakon hukuncin kotun ɗaukaka ƙara. Abdullahi Idris, DC News Hausa.